الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا غفور يا رحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Muna gode ma Allah, muna yaba masa, muna jingina masa, muna neman taimakonsa, muna neman ya yafe muna kurakuranmu, ya kuma kare mu gabarin sharrin kawunanmu. Kuma bayan haka mun shaida, mun tabbatar babu wani sarkin da ya kamata masa biyayya da gaskiya face Allah. Muka tabbatar annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne, tsira da aminci Allah ya tabbata zuwa ga wanga fiyayyen halitta. Kuma bayan haka, jama'a masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa akan wannan shirinmu na ƙarshen duniya. Kamar yadda muka yi karatu cikin karatun da ya gabata, mun yi magana game da sunannakin wannan ƙarshen duniya, irin sunannakin da Alkur'ani ya sa masa da kuma hadisa na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka tabbatar masa. Yana daga ciki wayannan sunannaki ana kiransa yawmul ba'ath, ranan tsayarwa, ranan da za a tada kowa da kowa, ranan da za a tada ni, a tada kai, a tada ita, a tada shi, ran da za a tada mu duka gaba ɗaya. Wannan suna ne da ake kiran ƙarshen duniya da wannan suna, domin rana ne da kowa zai tashi a cikin kabarinsa ya zo a filin kiyama, ya zo ya tsaya gaba Allah. Yasa Allah ya ba mu labari a cikin suran nan na Hajj. Allah ya ce muna: ya ayyuhan nas in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turab. Allah ya zance ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku matattaran mutane, ina ciki, kana ciki, kowa na ciki. Nan Allah ya yi zance ne ga masu ƙwanƙwanto ko masu shakkan wannan kiyama ko wannan ƙarshe ta rayuwa. Ya ce in kuntum fi raibin min alba'th, idan kun kasance kuna cikin shakka, kuna cikin shakka na daga sha'anin koko na daga al'amarin tayarwa ranar tashi kiyama. Min alba'th, tayarwa da Allah zai tada kowa da kowa. Fa inna khalaqnakum, to ku dubi musu Allah mun halicce ku min turab, ga kasa muka halicce ku. Subhanallah, Allah da ya halicci mutum ga turab, da baka sha Allah ya tsamo ka, da baka sha Allah ya kago ka, ya kawo ka duniya, ya halicce ka ga kasa. To wanda ya halicce ka ga kasa ba zai iya ta da kai bayan ka mutu. Kaga anan Allah na jan hankalin dan adam, hankalin mutane duka gaba ɗaya. Mu dubi asalin halittar, mu dubi yadda aka halicce mu. In muka karanci wannan, in akwai hankali, in mutum kana kasance mai lura ne, za ka gane cewa akwai rana da ake kiransa rana ta ƙarshe. Balma Allah madaukacin sarki yana cewa: wa qala alladhina utul ilma laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th fa hadha yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun. Mahall shahid, fa hadha yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun. Allah zai ce yau shine ranar tayarwa da za a tada kowa, za a tada kai, yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun. Amma ku wayanda ba ku yi imani ba, kun kasance ba ku sani ba, kun kasance ba ku yadda ba, ku yi itirafi ba, ba ku so ku gane cewa wannan rana yana nan za a tada ku. Kuna ga in kun mutu Shi kenan an gama. Akwai wani malamin da ake kiran shi Ibn Manzur, ya ce in za ka ce al-ba'th, bi ma'ana al-ba'th al-ihya min Allah ta'ala lil mauta, wai tayarwa da Allah zai tayar da mamata bayan an mutu, Allah zai samu kowa rai, za a taso. Wanga shi ake kiran ranan ba'ath, ranar tayarwa. Sa'annan kuma yana daga cikin sunannakin wannan rana na ƙarshen duniya. Ina ga wanga shine sunan da muka ambaci na biyar, ana kiransa yawmul khuruj, ranan fitowa. Bayan an tada kai ka rayu, she za ka fito a kabarinka, domin za ka rayu ne, za a tada kai cikin kabari, a sa maka rai tukunnan, she ka fito a cikin kabarinsa. Yasa aka sa masa yawmul khuruj, domin rana ne da za a yi busa. In aka yi busa, kowa zai tashi ya fito a cikin kabarinsa. Yasa Allah ya ce muna a cikin Alkur'ani: yawma yasma'una as-sayhata bil haqq, dhalika yawmul khuruj. Allah ya ce yawma yasma'una as-sayhata bil haqq, ranar da za ku ji sawa da gaskiya da ba kwankwanto a ciki. Sawa ne mala'ika zai yi, zai busa kafo. Zalika yawmul khuruj, rana ne na fito. Ka so baka so ba, za ka fito a kabarinka. Wannan dole ne, baka da wani makawa. Da an yi wannan busa, za ka taso a kabarinka. Balma a wani wuri shaida Allah ya ce yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'a, ranar da za su fito min al-ajdas, daga kaburburansu, sira'an, suna masu sauri, za a saya filin kiyama. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Rana ne mai bin tsoro, hankali a tashi, wani bai san wani ba, baka kaunan ma a ce ka san wani. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yana daga cikin sunannakin wannan rana da ce tada hankalin duk mai imani, alƙari'a, ƙwanƙwasa. Rana ne da ce ƙwanƙwasa zukata, kamar yadda Allah ya ambace sa a cikin Alƙur'ani: alƙari'atu malƙari'a. Yana daga cikin sunannakin ƙarshen duniya yawmul fasl, ranar hukunci, ranar da Allah zai raba tsakanin gaskiya da karya, ranar da Allah zai raba tsakanin masu rigingimu. Duk abin da aka yi sabanni aka yi, duk rigingimu, duk komai na tashin hankali, na rigingimu, na rashin fahimtar juna, duka rana ne da Allah zai fassala, Allah zai hukunci, ya raba komai ya yi daidai da adalci. Yasa Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, Allah da kansa ya ce, ya ambaci wannan rana, ya ce wanga shine ranan da za a raba tsakanin komai. Allah ya ce hadha yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadhibun. Allah zai ce ma wayanda ba su yi imani da shi ba, Allah na ce ma wayanda ba su yi imani da shi ba ranar tashi kiyama: hadha yawmul fasl, wannan shine ranar hukunci, ranar hukunci. Wannan ranar hukuncin da kuka kasance tukadhibuna, kuke karyatar da shi. La ilaha illallah. Kuma wanga rana shine ranar da Allah ya sa mu duka da za a hada mu. A wani wuri a suratul Naba yace inna yawmal fasli kana miqata. Ko a wani wuri kuma yace inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Inna yawmal fasl a can Naba yace kana miqata. A wani wuri a can suratul Dukhan yace inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Allah ya ce ranan hukunci, ranan da za a raba tsakanin masu rigima, ranan da za a raba tsakanin komai da komai, a ba kowa nasa, ranan da za a hukunta komai, shine ranan, shine lokacin da aka samu, lokacin da aka sami, aka sa maka, aka sa mata, aka sama kowa da kowa, mu duka, domin ci ajma'in. Shi dai inda haka ne kuma rana ne kuma da za a kawo duniyan farko har zuwa ƙarshen duniya, dukkan mutane za a kawo su, domin Allah madaukacin sarki yake muna cikin Alƙur'ani: hadha yawmul fasli jama'nakum wal awwalin. Allah ya ce yau shine ranan raba tsakanin komai da komai, ranan hukunci, ranan Da za a raba tsakanin sabanni da rigingimu da komai. Jama'nakum al-awwalin, mun tara ku, ku yan farko da yan ƙarshe duka, ku duka gaba ɗaya muka tara. Yana daga cikin sunannakin ƙarshen duniya, yawmuddin, ay al-hisab wal jaza, ranan sakamako, ranan sakayya, ranan da mutum za ka ga abin da ka aikata. Yasa Allah nan kullum muna karantawa a cikin Alkur'ani, cikin suratul Fatiha, muna cewa maliki yawmiddin. Allah kai ne mai mallakar ranan sakamako, ranan hisabi, ranan biya. Muna karanta shi a cikin Fatiha. Ba mu tunanin menene wayan kalmomin ga. A ini so nawa kace karanta Fatiha? Rana ne da arna za su yi ce kaitonmu, yau rana ne da za su saka ma kowa. Domin Allah ya ce wa qalu ya wailana hadha yawmuddin, ay yawmul jaza wal hisab. Arna za su ce ya kaitonmu, ya hasaranmu, ya nadamanmu, ya borinmu da azabanmu. Hadha yawmuddin, wanga shine ranan sakayya, rana ne da za a ba kowa hakkinsa. Kowa za a ba sa hakkinsa, hatta ma dabbobi sha yi musu ranar umuwa a tsakaninsu. Za a yi ma kowa hisabi yadda ya kamata. Rana ne da ya kamata mutum ka yi ma wannan jaza ko wannan biyan da za a yi, ka masa shiri yadda ya fi dacewa, don saboda ka haɗu da Allah a cikin kwanciyar hankali. Allah ka iya muna. Allah ya ce wanga arnan ga za su ce wanga ranan ga rana ne na sakayya, za su yi nadama da wannan rana. Bal Allah ya nuna cewa wanga rana rana ne da mutum ba za ka mallaki ma dan uwanka komai. Sa'an nan kuma yana daga cikin sunannakin wannan rana na ƙarshen duniya, as-saha da kuma tamatul kubra, shine ranan tsawa. Domin Allah ya ce idza ja'at as-saha, izan tsawon ya zo, ranar ne yawma yafiru al-mar'u min akhi, ranar ne mutum zaka gudu ga barin dan uwanka, kana ga wanka ko kowane irin danji ne kana gudu ga barinsa. Kuma ana kiransa tamatul kubra, ai rana ne da ainihin sananin sana da girma. Domin wasu maluma suka ce asaha shine butsa na farko, tamatul kubra shine butsa na biyu. Amma almuhim abinda ake nufi, rana ne ranan sanani mai girma. Rana ne da Allah ya ce yawma yatazakkaru al-insan ma sa'a, rana ne da mutum zai tuna da duk abin da ya aikata. Kuma wanga rana yana daga cikin sunannakin wannan rana yawmul jam', ranan da za a haɗa kowa da kowa. Rana ne yawmul jam', ranan da za a haɗa kowa da kowa, kamar yadda Allah ya ce a cikin Alkur'ani, wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Allah ka samu cikin fariqun fil janna. Allah ya ce haka muka a wancaninka, haka muka yi maka wahayi na Alkur'ani, ba saboda komi ba, don saboda ka gargadar da Makka da garurukan da suka kewaye Makka, ka gargadar da yan duniya gaba ɗaya. Sa'an nan kuma wannan kuma wa tunzira yawmal jam'i, ka gargadar da wannan rana da muke magana a kai. Ka ba mutane tsoro ga wannan rana don su yi shirin da ya fi dacewa. Yawmal jam'i la raiba fi, rana ne na haɗuwa, ranan haɗa kowa da kowa, la raiba fi, da ba shakka ciki. Rana ne fariqun fil janna, rana ne akwai wasu bangare, wani shashi za su je aljanna. Allah ka samu ciki, Allah ka tausaya mana ka samu ciki. Wa fariqun fis sa'ir, Allah ka kare mu ka samu a cikin wayan mutane. Da wasu jama'a kuma Za su tafi a wutan jahannama. Allah ka kare mu. A wani wuri Allah ya ce zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhud. Rana ne da za a tara mutane ma wannan rana za a musu hukunci, kuma rana ne na nadama, yawmul hasra. Allah ya ce wa anzirhum yawmal hasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Wal aya ce qad khasira الذين كذبوا بآيات الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا. Wayan duka ayoyi ne da ya karantar da mu cewa wanga rana ana kiransa kuma rana na nadama ga wayanda ba su yi aiki na ƙwarai ba. A nan za mu saya, lokaci yayi. Muna fata abinda muka faɗi Allah ya sa muna cikin mizani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا غفور يا رحيم.